Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna ne kan sabon tsarin biyan albashi mafi karanci, wato na ₦70,000. Ku biyo mu domin jin wannan labari. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labarai da zarar mun ɗora. Sakamakon yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago, gwamnati ta fara biyan sabon albashi mafi karanci na ₦70,000 ga ma'aikata. Wannan matakin ya biyo bayan doguwar tattaunawa da juyi kan matsalolin tattalin arziki, musamman ƙarin farashin kayayyaki da kuma ƙarin kuɗin man fetur. An bayyana cewa wannan sabon tsarin biyan albashi ya ƙaru da adadin albashi da gwamnati ke kashewa zuwa naira tiriliyan 4 a kowane wata. Ma'aikatan gwamnatin na jihohi da ƙananan hukumomi na cikin waɗanda za su amfana da wannan ƙarin. Wannan yana zuwa ne a lokacin da yanayin tattalin arzikin ƙasar ke fuskantar ƙalubale, musamman wajen biyan buƙatun rayuwa. Ƙungiyoyin ƙwadago kamar NLC da TUC sun yaba da wannan mataki, amma sun yi bayyana buƙatar ƙarin tallafi ga sauran ɓangarorin rayuwa da kuma farfaɗo da tattalin arziki. Duk da wannan ƙarin, masana tattalin arziki sun tambaya ko wannan sabon albashi zai iya magance matsalolin ma'aikata, la'akari da yadda farashin kayayyaki da man fetur ya ƙaru a cikin watannin baya-bayan nan. Wasu sun kira ga gwamnati da ta sake duba tsare-tsarenta domin sauƙaƙa wa talakawa. Duk da cewa an fara biyan sabon albashin, ƙungiyoyin ƙwadago sun ja kunnen gwamnati kan batun rashin isasshen magance matsalolin tattalin arziki da ma'aikata ke fuskanta. Suna roƙon gwamnati ta kawo tsare-tsaren da za su rage talauci da kuma haɓaka sana'o'i inda za su rage dogaro da gwamnati. To jama'a, wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan labari. Ku kasance tare da mu a labarinmu na gaba don samun wasu sabbin labarai. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.